Sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Kai tsaye daga bakin Aisha Aliyu taku nike cewa assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin fasahar marubuta, inda nike karanta muku littafi na mai suna Juyayyen Lamari, wanda ni Aisha taku ce na rubuta kuma nike shirin karanta muku shi daki-daki. A don haka sai na ce ku gyara zama domin jin yadda za ta kasance ta cikin littafin Juyayyen Lamari. Idan dai ba ku manta ba, a lokacin da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda kuka ji cewa inda a wata safiya ne kamar wanda aka aiko sai ga baban Sinina wato Salim ya zo har inda take, har cikin ɗakin nata. Yana shigowa sai kawai ya nemi kan kafet ya yi zaman shi, bai ce wa Anti Ramlat ko ci kanki ba. Ita kuwa sosai ta yi mamakin ganin nashi. Jim kaɗan bayan shigowar tashi sai Anti Ramlat ta bi shi da gaisuwa, nan ya yi banza da ita tamkar bai je ta ba. Yanzu kuma za mu ci gaba daga inda muka tsaya, a yi sauraro lafiya. Har sai bayan da ta mamanta da ta gaishe shi tukunna ya amsa da ƙyar kace wadda aka yi wa dole. Ita kuwa Anti Ramlat sannu a hankali take ta faman bin shi da wani irin kallon mamaki ta gefen idanuwanta. A take take ji a cikin ranta ina ma tana da damar yin hira da shi kamar yadda yake a baya. Aida ta gaya mishi koda ko kaɗan ne daga cikin abubuwan da ke damunta yanzu haka. Nan da nan wata 'yar ƙwalla ta fara kwaranyo mata tun kafin ta ankare. Sosai ta ji hawaye na neman ƙwace mata, kawai ba sai ta fashe da wani irin kuka ba mai ratsa zuciyar duk wani mai sauraron shi. Shi kuwa Salim ɗago kai yayi sama yana yi mata wani irin kallo mai nuna alamar tambaya. Anti Ramlat zubewa kawai ta kan gwiwoyinta biyu inda ta faɗa kansu tun daga tsayi har sai da ta ji zafi sosai ta ci gaba da kukan. Shi kuwa Salim komawa yayi tamkar wani ƙaramin yaro da bai da wayo, ya kasa tsinana komai banda binta da kallo. Nan kawai ta faɗa jikin shi inda ta tusa kanta a daidai ƙirjin shi tana kuka da ƙarfi. Hannunta ɗaya ta dunkule tana kai mishi wani irin duka cikin salo kuma a hankali inda take cewa me nayi maka haba baban Sinina, me nayi maka, wani me nayi maka ne, me yasa haka? Ta dinga maimaitawa. Shi kuwa Salim kace da dutse take magana, domin kawai shiru yayi yana binta da kallo cikin salon nuna tamkar ba ma ya jin yaren da take yi mishi magana da shi. Haka yayi wani banza da ita, yayi mata shiru tamkar da dutse take magana, babu tausayi ballantana wani shauƙi ko ɗigo a ran shi. Yadda ka san mutum mutumi haka yake tabanta da kallo kamar yau ya fara ganinta. Sosai Anti Ramlat ɗin ta yi gaggawar ɗago kanta sama da jin sautin Hafsat kishiyarta ya ratsa mata cikin kunne. Cikin mamaki ta koba Hafsa da ke tsaye a bakin ƙofar falon Anti Ramlat ɗin da wani irin kallo. Hafsa sai faman kada ɗan ƙugun nan nata kawai take, tana wani jijjiga jiki tamkar wacce aka jona wa shoki. Cikin gadara inda sai da ta gama karewa Anti Ramlat kallo sannan ta ce cikin nuna Salim ɗin da yatsa, to ka taso na ce mu tafi. Haka Salim ɗin ya sanya hannuwan shi biyu inda ya matsar da Anti Ramlat daga jikin shi zuwa gefe guda, sannan ya yunkura ya miƙe tsaye kamar yadda Hafsa ta bashi umarni. Tsayawa ya yi sosai inda ya gyara zaman babbar rigar shi da kyau wacce ta ji aikin kaftan ta ko'ina tun daga sama har ƙasa. Sannan ya ce to Nuri, ma'ana to haske na. Haka ya sa kai ya nufa inda Hafsa take. Yana isa gabanta ta kuma ƙare mishi kallo ta ce cikin gadara da izza, ka je gani nan zuwa. Nan ya kuma binta da amsa to, sannan ya tafi kamar yadda ta umarce shi. Na Hafsan ta kuma Mai da hankalinta zuwa kan Anti Ramlat da ta tasa ta da kallon mamaki, sannan ta ce, "Ai dama na gaya miki, muddin kika ce za ki ja da ni, to tabbas za ki ci ƙasa kamar yadda na gaya miki. Sannan ina mai miki albishir da cewa nan ba da jimawa ba mutanen cikin gidan nan za su ja ki har tsakiyar titi su yi miki korar kare." Anti Ramlat rasa ta cewa ga baki ɗaya ta yi, gashi zuciyarta na yi mata wani irin zafi kamar za ta fashe. Ban ban Hafsa da kallo babu abin da take iya yi. Haka Hafsan ta gama gayan maganganu son ranta kafin daga bisani ta sa kai ta wuce. A ta can ɓangaren Aisha kuwa samu ta yi ta gama aiki. Asim ɗin sai faman mita shi ma yake ta yi mata akan ta samu ta je can gidan nasu, domin shi fa gani yake kamar za a ƙwace mishi Aisha ne daga gare shi. Shi yasa duk ya biya kosa akan ta yi ta je ta ba wa Mama Mariya haƙuri kawai, daga nan sai a samu a kai mishi kuɗin sadaki. Jim kaɗan Aisha ta yanke shawarar fara kiran Mama Mariya a waya domin ta ji ko Mama Mariyan tana gida. Bugu ɗaya ta yi sai kawai Mama Mariya ta ɗauka. Ita kuwa Mama Mariya Aisha na fara yi mata magana sai kawai ta yi carab ta gane wacce ke magana. Bako ta bari Aisha ta ci gaba da gaisuwan da take yi ba sai kawai ta yanke kira. Aisha da ke koro bayani sai kawai ta ji shiru. Jin hakan sai ta yi tunanin ko dai Mama Mariyan bata gane mai magana bane shi yasa ta kashe waya. Nan ta kuma abin namban Mama Mariyan da wani kira sai ta ji an kuma kashe kiran. Aisha tsaye take a tsakiyar ɗaki cike da mamaki. Duba da ita ma zuwa yanzu ta fara kiɗimewa da yadda mutanen gidan su Asim ɗin ke ɗaukan abubuwa da zafin gaske. Nan ta koma can manhajar nan ta WhatsApp inda ta yi wa Asim ɗin bayanin duk yadda suka yi. Shi ma ya yi mamaki ƙwarai, sannan ya baiwa Aisha haƙuri tare da cewa duk dai yadda za su yi yanzu su yi, ina samu aka kai min kuɗin sadakin nan, ai shi kenan na ga wanda zai hana ni auren ki shatuna. Nan Aisha ta ce mishi, "To bari na gwada kiran Anta Anisa," wato Anisa kenan ta can gidan su Asim ɗin. Asim ɗin ce mata yi, "To kira ta muji," inda a cikin ran shi ya gaggawar cewa munafuka ba. Na Aisha ta kira ta da fari Anisan ita ma kin ɗaga wayan ta yi, inda daga bisani sai kawai ta ɗaga tare da cewa ta cikin sigar yanayin kame-kame.
A sashinmu na kasuwanci muna tare da
Aisha Aliyu Taku.
Sana'ar kifa?
Ina yin makeup, sannan salon, sannan kuma ina sai da kayan kicin da kuma kayan decoration wanda ake ƙayata gida da su, ake sawa a gida kala-kala.
Ga dukkanin wanda ke buƙata fa, ta yaya zai iya samun ki?
Za a iya tuntuɓa na ta nambar waya kamar haka 09061145657 a shafin WhatsApp ko kuma kira.
Idan mutum yana a nesa fa, ta yaya zai iya samun wannan kaya naki fa?
Shine abin da ya fi komai sauƙi, muna yin delivery zuwa duk inda mutum yake, ko kana cikin Kaduna ko ma wajen Kaduna, kai har ma wajen Najeriya.
Tabbas kuwa wannan shi ake ce ma babban dama maganin nadama. A ƙarshe suke maimaitawa masu sauraro lambar wayan da za su iya tuntuɓar ki domin kira ko kuma neman oda na abin da za su saya.
Nambar wayar da za a tuntuɓe ni ko kira ko WhatsApp ita ce 09061145657.
Aka ce dai a bari ya huce shi ke kawo rabon wani. A don haka ga dukkanin mai buƙatar waɗannan nau'ikan kayayyaki da ta zayyano, za ku yi tuntuɓar Aisha Aliyu Taku a ko ina kake ciki da wajen Kaduna domin samun garaɓasa. Kuma kar ku manta cewa ta zabge farashi na kayan da take saidawa akan farashi mai sauƙi fiye da yadda kuke siya a kusa da ku. Sai kun zo.
Alamar da ya rashin gaskiya, wallahi wayar ta wace take ƙarƙashin filo, ban ga kiran naki ba ne Aisha, shi yasa zaki ga ban ma ɗauka ba. Nan Aisha ta ce mata, "Babu komai, dama ina so ne na tambaye ki ko mama tana gida, domin dama zan zo gidan ne yanzu." Nan Anisa ta mayar da amsa kamar haka, "Eh, mama tana nan, zaki iya zuwa." To Aisha kawai ta bi ta da amsa tare da kashe kira. Na Aisha sai kawai ta nufa can gidan su Asim ɗin. Da yake anguwansa ɗaya ne, bata ɗauki lokaci ba ta samu ta isa gida. Tana doka sallama ta shiga, sai kawai ta ci karo da Anisa. Sosai Aishan ta yi mamaki yadda Anisa ta ƙi sakar mata fuska, inda Anisan ta ɗan ɗaure babu yabo babu fallasa. Kawai sai Aishan ta ko wurga mata sallama tare da gaisuwa. Fuskar Aishan a sake ta kuma cewa, "Mama fa." Na Anisa ta kuma maida wa Aisha da amsa, "Ki shigo," domin Anisa na zaune ne a cikin ɗaki tana ɗan aiki. Sosai Aishan ta kallaci mama ta ce cikin ladabi, "Mama, ina wuni? Mama, daman gurin ki na zo. Sannan mama, na ga kin ki ɗaukan kira na, ko da na kira na ga kina ta kashewa." Fuskar Mama Mariya a ɗaure ta kuma haɗe rai sosai. Ai kuwa da jin tambayar Aisha ba sai ta faɗa ba, domin daman jira kawai take. "Lafiya lau, nan mahaifiyarki ta zo ta ci min mutunci. Ya za a ce kina kira na ko kina kiran wayata na ɗauka sai ka ce ina tsoron ku? Ai wallahi ba zan ɗauka ba kuwa. Yanzu ɗin ma ina jin ki, me ke tafa da ki?" Nan Aisha ta ko ci gaba da koro bayani akan abubuwan da suka faru ne da mama na, wato Mama Amina kenan. "Sakamakon na ji abubuwan da suka biyo baya na rashin daɗi, shine na ce ni bari na zo na baki haƙuri. Don Allah ki yi haƙuri mama." Nan ba sai Mama Mariya ta kiɗime ba, nan ta faɗa sosai, inda take shiga ba ta nan take fita ba. Nan ta wucewa, "Tun kafin a aure ki shine mahaifiyarki za ta zo ta gaya mun magana a gaban 'ya'yana? To wallahi duk ranar da ta kuma zuwa cikin gidan nan ta kuma neman timin mutunci, wallahi sai ta sha mamaki, domin wallahi ba zan ɗauka ba, domin idan marasa jin maganan nan ne kowa yana da su a cikin gidan shi." Nan Mama Mariya ta ci gaba da magana, "Saboda irin cin mutuncin da ta yi min har sai da hawan jini na ya tashi, ko bacci ba na iya yi, haka na dinga sintirin zuwa asibiti, ina zuwa likita na duba ni. Ke ba ma iya ni ba." Nan Mama Mariya ta shiga nuna Anisa da ke zaune da yatsa tana cewa, "Kin ganta nan Anisa, har da ita ma sai da hawan jininta ya tashi saboda yadda ta zo ta ci mana mutunci har gida, har da abinci ma dukkanmu ba ma iya ci, har ta abinci ma dukkanmu ba ma iya ci." Ita kuwa Rashida da ke gidan miji, daga ita har Anisa babu wacce bata yi kuka ba sosai da idanuwanta sakamakon abin da Amina ta zo ta yi mana har cikin gida. Sosai Aisha ta kuma sakin baki, banda kallo da ido babu abin da take iya aikatawa. Nan Mama Mariyan ta ko ci gaba da magana, inda ta shiga nuna mata wani gefe a cikin ɗakin tana cewa, "Nan ta zauna bakinta har kumfa yake saboda masifa, tana magana har da ce min Asim ɗin banza. To tunda ɗana Asim banza ne, ai sai a rabin man da shi, a je a nema wani ko." Wani irin lafiyayyen ajiyan zuciya Aishan ta sauke saboda tsananin mamaki da ya ishe ta. Ita dai ta rasa ta cewa, kawai shiru ta zaɓa ta, inda daga bisani sai kawai ta ce, "Ki yi haƙuri mama," cikin wata ƙaramar murya, don a lokacin baki ɗaya zuciyarta da gwiwoyinta sun gama yin sanyi. A daidai lokacin ne Mama Mariya ta ɗan saki fuskar ta kaɗan. Ita kuwa Anisa wayin cewa ta yi, inda ita ma take cewa, "To ki yi haƙuri mama, tunda dai Aisha ta zo da kanta ta baki haƙuri ita." Sosai gaban Aishan ke faɗuwa, gabaki ɗaya ta rasa gane wutar ruruwar wannan lamari. Mama Mariya faɗa ta ci gaba da yi sosai, inda daga bisani kuma sai suka saki fuskar su wa Aisha har suka fara yar hira tare, inda a cikin hirar ne har Mama Mariya ita da kanta take cewa Aisha, "Aike Aisha da yake kina da hankali, gashi nan kin zo kin yi maganar da ta dace, amma ita kuwa da ta zo ai ba da irin wannan sigar ta shigo min cikin gida ba, zuwa ta yi tana bambami har da gargaya min magana. Kuma idan da a ce an bi abin a sannu a hankali, ai hatta da munafukar da ta kwaso kafa to ta same ni har gida ta kawo min maganganun ku, ai ni ba wani abu ba ne zan iya faɗa saboda ku san yadda za ku zauna da ita, domin a cikin anguwan nan take kuma tana shiga gidanku. In kar ki so ki ji maganganun da ta zo nan ta ringa faɗa. Ni fa abin har isa na yi na cewa Anisa ta daina biye mata dan Allah, saboda sai sintiri take tana kawo maganganu." Ita dai Aisha lallabawa ta yi ta samu suka rabu lafiya da su kafin ta koma can gida. A ta ɓangaren Mama Amina kuwa ta ci kuka ta gode wa Allah Saboda sakamakon da ta ji irin tukwicin da ya biyo ta a baya bayan zuwanta gidan su Asim, inda ta rantse akan wallahi bata aikata abin da suke cewa ta je ta yi ba. Sosai hankalinta ya tashi bayan ta ji irin yadda zuwan nata ya zama wani abu na daban, sannan ya zama hujjar hana aure ga baki ɗaya. Bayan kwanaki 2 har zuwa yanzu rigimar kai kuɗin sadakin Aisha bai ƙare ba. Bayan zuwa Aisha gidan su Asim, Mama Mariya kin yarda ta yi da haƙurin da Aishan ta zo har gida ta bata, inda shi Asim ɗin a tunanin shi ya samu bakin matsala. Sai da ita Maman Mariya ta ce lallai fa idan ba Mama Amina ba ce ta je ta bata haƙurin zagin da ta yi mata, to fa ita lallai ba za ta haƙura ba. To masu sauraron mu, aka ce laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka a nan za mu jalin zamu wannan shiri na wannan lokaci. Duba da yanayin lokaci ta cikin shirin fasahar marubuta, kuma a cikin littafin Juyayyen Lamari. Sai na ce ku biyo mu a lokaci na gaba domin tashi daga inda muka kwana. A madadina ni da na rubuta kuma na karanta muku shi daki-daki, Aisha Aliyu taku nake cewa mu huta lafiya. Sai dai kada ku manta za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta na zamani, wato social media, YouTube @AishaTakuHausaNovels, sai kuma TikTok Aisha Taku Writer, sannan Facebook Aisha Aliyu Taku, ko kuma ku tuntuɓe ni ta lambar waya kamar haka 09061145657. Na gode.